وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راقية، وقافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقدابي فريد دهري على الإدلاكي حاتم الأتماني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخ مربي وقائد الله شيخ إبراهيم مسدد. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بهذه أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا إمة الشيخ إدري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد الله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 236. Jiya mun tsaya a kunna hurufin aliyatin lam tunqal mutamaskina min al'ula bazar alqalami ana anta fihi wa nahnu anta wa anta huwa wal kullu fi huwa huwa fasal amman wasal. Ishara zuwa ga hadaran ahadiyya kenan. Kunna hurufun aliyatun lan tunqal mutamaskina min al'ula bazar alqalami ana anta fihi wa nahnu anta wa anta huwa wal kullu fi huwa huwa fasal amman wasal ila hunaka. To yau mun shiga muna hadaran ahadiyya. Duk maganar da aka yi ɗin nan an yi shi ne a hadaran ahadiyya. Ya zamo hadaratu shani, hadaratul ahadiyya shine hadaratu shani. Wata rana an tambayi Rufai, Sayyidina Ahmadu Rufai kenan. Faƙar kila inna Rufai radiyallahu anhu kana yudarrisu fi majalisi. Wata rana yana majalisi yana karatu. Fasalahu sa'ilun la ya'rifu, sai mai tambaya tambaye shi, alhalin bai san waye mai tambayan ba. Faƙala lahu, sai ya ce masa, ma ma'ana kulli yawmin huwa fi sha'ani? Menene ma'anan kulli yawmin huwa fi sha'anin? Fatahiyara fi hinihi, sai dimoce, wala mai ji jawaban, ba shi da amsa. Fasakata, ya yi shiru. Suma nama lailan, da dare bacci, fara annabiya sallallahu alaihi wasallama, sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fi manamin, a bacci. Fasa alahu fil ayati, sai tambaye shi ma'anan ayar. Faqala lahu sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce masa, shu'unun yubdiha la yubtadiha, shu'unun yubdiha la yubtadiha, sha'ani ne wanda yake nan ba ƙago shi aka yi ba, da shi aka fara, ba da shi ba ƙago shi aka yi ba. Wannan ana watakila ko an gani, shu'unun yubdiha la yubtadiha, da shi aka fara.
Kalimi.
Yawwa, amma ba ƙago shi aka yi ba, ba hadisi ba ne. Shikenan, falama adali darasi min gadin, washe gari da ya dawo, ada sa'ilu ilaihi, sai mai tambayan sake zuwa wajensa. Fasalau, sai ya sake tambayansa amsan maganarsa ta jiya. Faƙala lahu Ahmadu Rufai, sai Ahmadu Rufai ya ce, shunun yubdiha la yubtadiha, shani ne wanda haka aka ƙage shi, a haka yake, ba faro shi aka yi ba. Faƙala lahu, sai shi mai maganan Sai mai maganan ya ce ma Ahmadu Rufai, salli ala man allamaka, kai salati ga wanda ya sanar da kai. Wa man huwa sayyidina Rasulullahi. Wa zahara anna sa'ila, sai lamarin ya bayyana anna sa'ila huwa Hadar alayhi salam. Sai Hadiru ne ya zamo shine ashe ya mara wannan tambaye bai sani ba. Saboda shi shanin hadaran sufanci abu ne kamar yadda mutane yanzu duk wanda kaga yake maganan kamar Wahabiyawa, in ce babu particular wanda suka kai su wajen mu'amala da jinnu, babu wanda ya kai su a yanzu dai, babu wanda ya kai su, domin sun riƙe ɓangaren magani. Abinda da suka ƙaryata ne suke tabbatarwa. Da sun ƙaryata iliminsu bai kai gurin ba, amma da suka dawo suka tabbatar ashe jinnu zai shiga jikin mutum ya yi magana da mutum, rauhani ma zai shiga jikin mutum ya yi magana da mutum, domin iska ma zai shiga jikin mutum ya yi magana da mutum. Iska daban, jinnu daban, rauhani daban. A ma'amalarsu wanda suke tafiya a cikin wannan ɓangaren fitar da jinnu sun sani, amma wanda suke tare da su in ba su da wannan ilimin ba sani ba. Iyayenmu kuma tuntuni sun sani, amma sai ya zamo sai aka tafi da su a matsayin bokaye gabaki ɗaya, saboda a rusa halifta sudu, a rusa dan a ci shine kawai, a rusa dan a ci. Yanzu kaga ka ji ana maganan aljani ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne? Ka ji ana maganan an san akwai wani abin da yake rauhani ko ba, duk da yake su suka dafe kujerar mulkin, ba wanda kaje yake sukan wani. Amma da duk malamanmu sunansu bokaye, bokaye, sai tsantseninsu sai suka haƙura, suka fita suka bar abu. Da suka fita suka bar abu, su kuma sai suka koma. To haka abubuwan suke. Mafiya yawa ba sa sanin abu. In an san abun, in ba su san shi ba, su jefe shi. Jifan da za yi rajaman bilgaibi, saboda a bata. Wannan shi suke kira halitta sudu. To amma ɓangaren ɗariƙa shi da ana ta ƙoƙari, ana cewa soyayyen annabi ba irin haka ya kamata ba, wani kala ya kamata fito da shi. Soyayyen annabi ba irin haka ya kamata ba, wani ya kamata. Amma yanzu su kasa motsowa su fito da irin nasu. Magani wanda za su nuna mana, saboda an riga an daddaku aka yi. Eh, Allah ke yi. Ƙaulu wa sha'atu min nuril ka wa sha'ata min nurikal kamili. Ka gani shu'unin ɗin nan an sha'ata, waye farar? Huwa allazi an sha'a kulle shay'in, an sha wa huwa an sha'a kulle shay'in, huwa an sha'akum fi ma la ta'lamuna. An sha fi ma la ta'lamuna. Yaya aka yi ka zo? Zuwanka duniya ya aka yi ka zo? Maybe sai domin maniyi baya samuwa sai an ci abinci. To wani irin abinci ka ci? Watakila kwakwa ne, watakila nama ne, watakila tuwo ne, watakila shinkafa ne, watakila mangoro ne, watakila wani abu ne, watakila rake ne. Huwa allazi ansha'akum fi ma la ta'lamuna. Saboda abubuwan da yake zuwa ya zamo maniyin ka shi ya fito, ansha'akum bi ma la ta'lamun. To an sha min nuri kalkamili, shi manzala min nurihi kamili ne aka samo da annabi Muhammadu. Iram ka sani annan nural kamili ha huna, Abinda ake kira nurul kamil a nan la yutlaqu, ba masa itlaqi la nurul zati, sai a nurul zati. Allahu nuru samawati wal ardi masala nurihi kayfin shikatin fiha misbahun al misbah fi zujajatin azjaja kan aka kubun duri yuqadu bi shajaratin barakatin zaitun la sharqiyatin wala garbiya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu an-nar nurun ala nurin, nurun ala nurin. To shine an gane? To kaga in mutum ya gane haka, to zaka iya ganewa wai wani nurun ne nurun zati ne. Wala yatluqu ala ghairiha, ba a yin wani itlaq ya ce a wani haske ne wanda ba nurun zati ba. Wa ma haqiqatahu, amma haqiqan manzala wa suratu da surar manzala fala matama li ahadin fi fahmiha, babu wanda ya isa ya ce to a cikin hasken ta ina aka samu shi a hakikarsa. Fadalan arwayatiha, ba za ka gani ba, za ka fahimta ba balle ka gani, saboda hadaratul amani. Eh, hadaratul amani, hadaratul amani, ai can ma na kan ma baka sani ba tukuna, an sha kun fi ma la ta'lamuna. To yaya na manzo Allah? Qawlu nash'atul haqqi, nash'a ka gani, nash'a na alhaqu Ubangiji, ma'ana nash'a la haqqi hahuna, abin da ake nufi na haƙu a nan, na nan haƙun hiya haqiqatul muhammadiyya, ita ce haqiqatul muhammadiyya. In ka duba za ka ga duk yadda abubuwan suka zo daga canzawansa na nasba ɗin, to daga nan ana maka ishara ne. In ka fahimci larabcin ka fahimta baka gane me ake nufi ba, amma hadaran sayyidul wujudi ake nuna maka a cikin tafiyan, hadaran sayyidul wujudi ake nuna maka a cikin tafiyan. To a nan ne haqiqatul Muhammadi alhaqu alaiha min allahi afdalus salati wa salam, wasammaha nash'atul haqqi, an ambace ta nash'atul haqqi li'annaha haqqun, domin ita haqqun ne, fi haqqin bi haqqin an haqqin li haqqin. Kaga in ka lura zaka ga maratibul hamsa ya shiga jikinsa. Li'annaha haqqun fi haqqin bi haqqin an haqqin li haqqin, fala yahumul batilu hawlaha, babu iyo na ruwa, babu iyo na hankali wanda zai na barna wanda yake gefensa. Bi waje min wujuhin, tako tako ina babu inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wani abu ya taba shi na muni. Bi waje min wujuhin faifi gati safai, yana cikin tsarki wa taharati da tsarki wal uluwi da ɗaukaka. Falaysa fil jawahiri wujudan asharafu, a cikin jauhar babu wani samimmi asharafu wa ala minu, asharafu mafi ɗaukaka wa ala mafi girma min ha daga wannan tsarkin. Wala asfa, babu wani mafi tsarkaka, wala adahar ko mafi tsarkaka, wala akmala minha ko mafi cika minha daga wannan nash'atul haqqin. Suma yana fi haqiqatiha, sannan ita a cikin haƙiƙata la tudrak, ba a riskanta, wala tuqal, kuma hankali baya gane ta. La tudrak wala tuqal, ba a riska kuma hankali baya gane ta. A nan ne ƙala Uwaisul Qarni, Uwaisul Qarni ya faɗa radiyallahu ta'ala anhu li sayyidina Umaru, ya faɗa wa sayyidina Umaru wa Sayyidina Ali radiyallahu anhuma, ya faɗa Sayyidina Ali radiyallahu anhuma hina liqiyahu, lokacin su gamu da shi, sai ya ce masa lam tara min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ba ku taɓa ganin annabi Muhammadu ba, illa zillahu, sai dai inuwa annabi. Ƙalu, sai suka ce wa Uwaisul Qarni, wala Ibnu Abi Quhafata, Abubakar ma kenan bai ga annabin ba. Kala, sai shi ma ya ce, wala Ibnu Abi Quhafata, dan Abu Quhafata Abubakar ma bai ga annabi ba, illa zillahu, inuwan sai gani. Li'annahu ma qala lahum zalika, domin bai faɗa musu wannan ba, hatta wasal lujjatul ma'arifi, sai da ya kai lujja zurfi, zurfin ma'arifa, talaba lil qufi ala aini haqiqatul muhammadiyya, yayi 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 dan ya gane haqiqan muhammadiyya, bai gane ba. Faqila lahu, sai aka ce masa, haza amrun ajaza an rusul ilayhi akabir rusuli. Ai akabirur rusuli, manyan annabawa ma sun yi sun gajiya, saboda haka tunda sun yi sun gajiya akabirur rusuli, to ina kuma ga sahabai, ina kuma ga wulaya, hadartul wulaya, ba wanda zai iya idraki. Fala matama'un fihi, babu wani kwaɗayi li ahadin ga mutum bai wajen wala hali, ta kowane fuska, ta kowane hali yayi idrakin haqiqatul muhammadiyya ba zai iya ba, sai da ya maka ishara. Wannan isharan kuma a hadartul ahadiyya za maka, shine a tara maka kullu yawmin huwa fi sha'an, sababu a duba a nuna maka kunna hurufun aliyatin lan tunqul mutamaskina min al-ula bazar al-qalali. Kaga ai labazaratu hadha al-kawn iz kana mursalan, labazaratu hadha al-kawn iz kana mursalan. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallama bazaratu hadha al-kawn, duk wani kaunu kaf gabaki ɗaya, babu ma shazza shazin, ba ɗaya da aka ware daga jikin annabi Muhammad ya fito, daga annabi ne. Kaga labazarata hazal kaun da shi Ibrahim yake faɗa, eh, shine bazarun wannan mutamaskinin min ula bazarul qalali ɗin nan. Eh, Allah ya kiyaye. Wa fi yaqulu Shehu Maulana Abdussalam ibn Mashishi, Maulana Shehu Abdussalam ibn Mashishi yana faɗa fi salati, a cikin salatin da yawa manzo Allah, walahu taba'abatul fuhum, ai tanan ne shine dai wanda taba'abatul fuhum, wanda fahimtu gaba ɗaya suka dakushe saboda shi. A nan fahimta shine can Shehu Tijjani ke fara ala bi markazil fuhumi, ina ne wanda suke duk wani mai fahimta a nan ya tsaya a markazin fahimta na hadaran sayyid lujudi shine nan. Shi kuma yake cewa walau tabalatil fuhumu, fahimta sun tsaya ne a nan, ba inda za su wuce. Falam yadriku minna sabiqun, ba wani daga cikin wanda ya iya riskan wannan gurin haqiqatul muhammadiya, wala lahiqun, ba kuma wanda zai zo daga baya shi ya riski gurin. Saboda me? Saboda akabir rusuli sun zo ba su riska ba. Tunda kaga ai takurin kenan. Akabir rusuli ba su riski haqiqatul muhammadiya ba. To ashe falame daruk min nasabiqun mu waliye wala lahiqun, wanda kuma za su zo baya ba wanda zai iya zuwa wannan gurin. Qala Abu Yazid al-Bustami radiyallahu anhu, sai dai Abu Yazid al-Bustami yana faɗa, gustu lujjatul ma'arifi, na yi nitso a cikin kogin ma'arifa, ɗalaban lil ala haqiqatul muhammadiyya, nufi na ba zan bullo ba sai na gane me haqiqatul muhammadiyya. Fa idza baini wa bainaha alfu hijabin min nurin, sai zamo tsakani na da haqiqatul muhammadiyan hijabi 1000 ne na haske. Law da naut min hijabil awwali, a cikin hijabi dubun da zan fuskanci ɗaya daga cikin hijabin da in keta, la taraktu kama ta tariqu sha'arata, Zan ƙone kamar yadda gashi yake ƙonewa a iza ulqiyat fin nari, in aka jefa shi a wuta. Fata akhartu qahqaran, sai na dawo baya. Bi mana sallamtu alal qadiri, ba zai yiwu ba. Sallamtu alal qadiri har gobe kuma ba wanda ya ce ya yi tutiyin ya san haƙiƙatul muhammadiya. Wannan kuma abin da ke gaya ma Shehu Tijjani da ya tashi yake magana a haƙiƙatul muhammadiyya, tarjumanin manzo Allah ne yake gaya masa alaman yadda abin yake. Ƙaulu faɗinsa dai wa naɗata an kewaye ta, yani jalatul wujudu kullaha munadan, dukkan kaunu an sanya shi an kewaye ne biha da annabi Muhammad, min awwalihi ila akhiri, daga farkonsa zuwa ƙarshensa, duk wani abun da ka gan shi a cikin kaunu to annabi Muhammad ne. Kaga labazara ta hazal kauni kenan, iskana mursalan min al'an ila al'abad, daga lokacin da aka kage halittan zuwa har abada, la wujudu li shay'in biduniya, babu wani abin da ya samu ko da wannan abin ne biduniya, ma dama ba annabi a jikin abin, abin ba zai tsaya ba. Final wujuda kullahu, domin dukkan samuwa gaba ɗayansa wujudan li ajaliha, an same shi ne dan shi annabin fakat, la li zatiha, ba saboda zatinsa ba. Eh, kaga halaktuka min ajali wa halaktu kulle shay'in min ajalika. Halaktuka min ajali, na yi ka ne dan ni, wa halaktu kulle shay'in min ajalika, komi na yi shi ne kuma dan kai ya Rasulullah. Karatu bai nuna ba? Wannan wahiyar matsalubatu li zatiha, wannan abin nema ne ga zati, la illatin laha, babu wani illa gare ta illa zati, sai dai zati. Fayya mawjudatun, ita mawjud samammiya ce lajil zatil muqaddasa, saboda zatil muqaddasa. Fala wasidatun bainaha wa bainaha, babu wata wasida tsakanin Allah da, babu wani wasida tsakanin Allah da halitta illawa almunadu kenan. Babu wani wasida, babu wani abin da zai shigo hannun wani a halitta kaf gaba ki ɗaya sai ya fito ta hannun annabi Muhammadu. Manzo Allah shi yake karɓan komi daga Rabbul Izzati, komi manzo Allah shi yake karɓa daga Rabbul Izzati, sannan shine kuma yake ba wa halitta. In ya karɓa daga Rabbul Izzati zai ba wa halitta. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Fala wasidatun bainaha wa bainaha wala walu, babu wani wasida tsakanin mutum, babu wani wasida tsakanin Allah da halitta illa wannan wasidan. Wal wujudu kullahu, dukkan samuwa munadin biha, an kewaye halitta ne da shi manzo Allah. Fahil wasidatu, manzo Allah shine wasida bainal wujudi wa bainal lahi, tsakanin samamu da tsakanin Allah. Iz lawlaha, ba dan manzan Allah ba, la talashal wujudu kulluhu, da duk kaunu da ta ƙone, fi asrai min darfata aini, fiye daga sauri, fiye da kiftawan ido. Fal wujudu kulluhu, dukkan halitta qa'imun ta zilliya, tana ƙarƙashin inuwan annabi Muhammadu ne. Ka ce shigo, su shigo. Ƙala Maulana Abdulsalam bin Mashishi, Maulana Abdulsalam bin Mashishi radiyallahu anhu yana faɗa fi salati, a cikin salatinsa, Wala shay'an, babu wani abu, illa wa bihi manudan, sai illa wa bihi manudan, sai dai manzala ne yake kewaye da shi. Izo lalluwa sidatu, domin da ba dan wasiɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, la zahaba, da komi ya lalace, da ba wani abin da yake duniya gaba ki ɗaya. Kama kila fil mawsuda, kamar yadda aka faɗa. Wa qawlu aidan fi salati, kamar yadda ya faɗa cikin salati, Allahumma inna sirraka aljami, Allahumma ya Ubangiji, innahu lamirin yahudu ila rasulullahi ne, innahu shi manzala sirraka aljami shine sirrinka aljami wanda ya haɗa komai da komai. Ka sama nan jami a nan? Jimun Jibrilu ne, alifun Israfilu ne, mimun Mika'ilu, ainun Azra'ilu ne. Duk waɗansu aika shine ma'anan jami'u, shi yasa Ƙur'ani ma ya zamo jami'u. Kaga sirrukal jami'u, komi ma'aikatan Annabi Muhammadu ne. Addalu alaika, wani shi manzo Allah shi yake nuna wa mutane kai, shi yake nuna wa halitta kai, shine addalu alaika. Wa hijabukal azamu, an tambaye shi Ibrahim, shi Abdullahi Inyas ya tambaye, ya ce wai yana tambaye shi Ibrahim, shi Abdullahi ɗansa, ya ce wai menene hijabul azam? Ya ce huwa Rasulullahi, mazala shine hijabul azam, saboda gashi kusa da kai amma baka ganin shi, kuma shine komi naka amma baka ganin shi. Kaga wal kullu tatahu, komi yana ƙarƙashin Annabi Muhammadu ne amma baka ganin shi. Wa hijabuka al'azam alqa'imu laka bayna yadayka, ka gani, alqa'imu laka wanda yake shi ka tsaye da shi naka ne, kuma bayna yadayka amma yana gaban ka ne, yana tsakaninka ne da halitta. Duk kaunu gabaki ɗaya manzo Allah shi yake ba su madadi, duk kaunu manzo Allah shi yake ba su madadi, komi ya karɓa daga Rabbul Izzati ya ba su. To yana bayarwa ne a kujerar Muhammadu ba Ahmadu ba, da Ahmadu yake karɓa, da Muhammadu yake bayarwa. Ƙaru faɗin sai dai ce wajalta suratan, ka sanya ta sura ce. Kulna sai muka ce a surata huna, abin da ake kira sura a nan, hiya awwalu amrin, shine farkon al'amari, baraza min hadarati shu'uni, wanda ya fito daga hadarati shu'uni. Kaga hadaratul ahadiyya ne dai, hadaratul ahadiyya ne. Awwalu amrin, farkon al'amari, baraza min hadarati shu'uni, wanda ya fito daga hadaran shu'uni, allati hiya al'ama, ita ce makanta da ake faɗa. Ita ce makanta. Fa inna hadaratu shu'uni, domin hadaratu shu'uni taqaddama al-kalamu alaiha, mun riga mun yi magana kai, an faɗa maka kullu yawmin huwa fi shani, huwa alladhi ansha kulli shay, duk ka gane dai. Taqaddama al-kalamu alaiha wai hadaratul ama shine hadaran makanta wanda baka san shi yake ma ba, kuma shi yake ma annabin. Fashunu kullaha, shanin duka, la tumayizu li shay'in, ba yi mayyaze ta komai ala shay'in akan wani abu fiha cikin ta. Fala suratun, a nan gurin ba sura, wala kam, a nan gurin ba nawa, wala kaifa, a nan gurin ba ya yake, wala miqdara, a nan gurin ba kaddara abu, wala taqdiman ko gabata, wala ta'khiran ko jinkirta, wala makanan ko guri, wala zamanan ko zamani. Falihaza, saboda haka sumit ama'an, aka ambaci shi ama'u, saboda a halin shuni na zatilahi, lokacin da aka samu awwal buruzin, to babu taqdimi ko ta'khiri ko zamani ko makani ko a'a, nan gurin babu irin wannan lissafin.
Faiza barazatul ashiya, da abubuwa suka bayyana min alhadarati, daga cikin hadara, su miya kulle shi min suratan, sai aka ambaci kowane abu daga nan ya zamo sura, li'annahu baraza bil kamiyati, a nan ya bayyana da kam nawa, wa kaifiyatin ta wa miqdaran, yaya matsayinsa, wa ismu da sunansa, wa siffatun da siffansa, wa rasmu da zanensa, wa tamyizan, za a bambance wane da wane. An gairihi bi darurati, wannan da gani ka gane jaki daban, doki daban, ka gane raƙumi daban, godiya daban, ka gane mutum daban, aljani daban, ka gane wannan min gairi tammi babu min tamizi a gairi bi darurati, daga gani kawai za a gane bi darurati, ba bin nazari ba. In an ce maka bin nazari to sai ka sha wuya ka gane, amma da ganin akuya da mutum ka san ko da ya durƙusa ka san ba bambancin su daban. Famin huna, a nan ne utlaqa alaihi suratu, sai aka ambace shi da sura. Wa kana awwalu barizin min hadarati shu'uni, awwalu barizin, farkon buruzi, min hadarati shu'uni, daga hadarin shu'uni, allati hiya al'ama'u, shi ake kira makanta, hiya haqiqatul muhammadiyya, to ita ce haqiqatul muhammadiyya. Qala Shawul Akbari, Shawul Akbari ya faɗa shi ne sai da Ibn al-Arabi al-Hatimi fi salati, a cikin salatin da yi, Allahumma adim silatu salawatika, Allah ka tabbatar da silan salatotinka, wassalamu taslimika, da amincin tasliminka, ala awwali ta'ayyinati, daga farkon ta'ayini, al-mufadatu, wanda aka kwaranyo, min al'amayin rabbani, daga makantar nan na arrabbani. Kun gane magana? Awaliya ce. Wayin kana lirahmani waladun fa ana awwalul abidina. Wa qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saboda manzala ya fada lisaili, ya fada ga wanda ya tambaye shi hina salahu, lokacin da tambaye shi, aina kana rabbuna qabla an yakhluqu halqa, kafin a halicci halitta, aina kana rabbuna. Masu magana da suke cewa arrahman al'arashi stawa, Allah ya istiwa ya kan al'arashi, sai aka tambaya, to kafin al'arshin, kafin Allah ya al'arashin, ina Allah yake? Saboda haka hadisa ce, al'arashi ba sifanin ilahiya ba, hadisa ce kenan. Saboda in ba haka ba, da Allah a ina yake? Ya koma wani guri ne ya sunku ya zauna? Ko kuma yana ina? To shine mai tambayan, aina kana rabbuna qabla an yakhluqa al-ahraqa, ko qabla an yakhluqa samawati? Qala sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce kana fi ama'in, yana cikin makanta. To wannan ama'in ne shine abin da ake magana, shu'unun awwalu buruzin baraza min hadaratin shu'uni hiya haqiqatul muhammadiyya. Kana fi ama'in, yana cikin makanta. Ma ta huwa hawa'un, ƙasarsa ba iska, wa ma fawqahu hawa'un, saman sama ba iska. Wala ma'u inda larab, abin da ake kira makanta wajen larabawa huwa sahabu, shine girgije, abin da yake tsare sama. Wasamatu arabu, a larabawa sun ambace shi da ama'un li kauni yugadda ainu shamsi, dan yana hana bayyana rana. Wala yurid haza sallallahu alaihi wasallama, ba wannan shi manzo Allah yake nufi ba, bal arada sallallahu alaihi wasallam bil amai, abin da ake nufi da ama'u a hadaran manzo Allah, yanda shi manzo Allah yake ba wannan na larabawa, Me Larabawa suke nufi da ama'u? Wowo sahabu. Me yasa sahabu ya zamo? Saboda yana rufe ainihin shamsi. To amma manzala shine manufansa da wannan amayi, ya ce a'a, ba haka ba ne. Ma'anan ama'u a wajen manzala sai ce almartabatu ula, martabin farko, min maratibiz zati, daga cikin maratibuz zati, wai hadaratu damsi wal ama, shine hadaran damsu wal ama, shafewa da makanta. Wa taqaddama al kalamu alaiha, mun yi magana baya. Fayya amal ula shine makantan farko. Wa amma isani, amma usani na biyu, hadaratul shu'uni, ka gani, shine awwalu buruzin amrun barzin min hadarati shu'uni allati hiya al'ama, ita ke nufi da makanta. Haisu la yatamayyiz bi shay'un, ta inda ba a gane, ba mayyazi wani abu a ciki. Wa inda huruji shay'in, ko wajen fitan wani abu min hadaratul amai, daga hadaran makanta. Asani na biyu yusama suratan, abin da ya bayyana, suran da ya bayyana daga manzala. Hmm? To wannan shine abin da ake nufi. Ƙaulu kamilatun tammatun, ilam ka sani annal kamila, ina ce kamili, wa tamu, ina ce attamu, lam yuraf inda al-arabu, a wajen Larabawa ba su san wannan ba, illa annahuma mutaradifani, da kamilun da tamun mutaradif, haka da ce maka kalmomi ne wanda suka zo ma'anansu ɗaya. Alkamilu huwa tamu, domin kamilu huwa tamu, wal aksu wa tamu huwa alkamilu. Saboda haka shi yasa aka ce wal aksu. Wa udlika hahuna, abin da aka yi talakin sanan fin fitafani lil madhi, wajen yabo ne a ƙari a kansa. Tafani wailu fi hazal mahalli, ana wa mutum waliƙiya fi hazal mahalli lil fahmi, ya fahimci annal kamila, abin da ake nufi da kamil huwa shine Annabi Muhammadu, shine ka an ce insanul kamili. In ka ji an ce insanul kamili, to ana nufin Annabi Muhammadu, saboda shine cikakke wanda ba wanda yake cikakke in ba shi ba. Allazi yafilul kamala ala ghairihi, wanda shine kuma yake kwaranyo da kamalan wa wasu. Duk wani wanda ya zama kamili to ya samu kamala ne daga Annabi. Kai, duk wanda ya shirya ya samu shirya ne daga Annabi Muhammadu. Kowaye kowaye in ka ga to ya samu daga Annabi Muhammadu ne. Saboda haka akwai wanda yake tutiyan cewa akwai abin da wani ba zai amfana da Annabi ba, jahilci ne. Babu abin da ba daga Annabi ya zo ba, babu shi, babu abin ko me. Wattamu huwa, abin da ake nufi tamu, allazi la ya ta'addahu ila gairi, baka isa kaga nan bambancin kamilu da tamu. Kaga allazi yufidul kamala ala gairi huwa al-kamilu, wattamu kuwa allazi la ya ta'addahu ila gairi, ba isa a tsallake shi ba. A ce ka nema abu a wajen Allah ba sai ta nan Annabi ba, a neman a gani. Ka nema a wajen Allah ba sai ta nan Annabi ba, ma'ana ka cire Annabi, wallahi babu, wallahi babu. A cire Annabi a kama Allah. Allah kiyaye. Bal huwa muqassirun ala nafsi, taqsiri akai ala nafsi. Wal kamilu huwa alladhi yufilu al kamalati ala ghairi. Kamilu shine wanda ke kwaranyo duk wani abin da ka sani yana zuwa ne minallahi ila hadratir rasulillahi.
Ko menene ka gani ana ta kulla shay min hadaratillahi ila rasulillahi. Manzo Allah shi yake karɓan komi, amma da wani suna? Da Ahmadu. Manzo Allah shi yake raba komi da wani suna? Da Muhammadu. Domin shine wasiɗa bainal haqqi wal khaliqi. Halitta da abin halitta wanda yake tsakaninsu Annabi Muhammadu ne. Babu wani mala'ika da ya shiga tsakanin, babu, ba yi wannan mala'ikan ba. Kama kulna, kamar yadda muka faɗa ba, wala shakka, ba kokonto, annahu sallallahu alaihi wasallama, manzala fi hazal maidan, a wannan fage, tamun fi nafsi, ya cika. La yatra alai naqasu, babu wani tawaya da ya zo manzala bi waje min wujuhin, ta kowane fuska. Kamilun sallallahu alaihi wasallam, manzala cikakke ne. Yafidul kamalati, yana kwaranyo da kamalarsa ala jami'il wujudi, ka gani, ga dukkan halitta, ba a rage ɗaya ba. Inama Allahu wal mu'di wa anal Qasim. Allahu wal mu'di wa anal Qasim. Allah shine mai bayarwa, manzo Allah shine mai rabawa. Kaga min wujudi min al ulumi, ilimai ne, wal ma'arifi, sanin Allah ne, wal asraru, sirrori ne, wal anwaru, haske ne, wal ahwalu, hali ne, wal fuyudati, kwaranye ne, wal tajalliyati, tajalli ne, wal mawahibu, baye baye ne, wal minahu, kyauta ne, kai waje mi'a wujuhil adaya, ta kowane hanya na kyautan Allah to yana fitowa ne ta hadarar manzo Allah. Fa kullu ma yafizu haqu, duk abin da Allah yake turo wa annabi subhanahu wataala alal wujudi, a wajen samamun mutlaqan wa muqayyidan, ko yanke ko itlaqi ko taqaidi, au kasiran au qalilan, ko mai yawa ko kankani, min mashtara aw shaza, ya bayyana wajen yawansa ko ya zama shazi, inna ma yafidu bi wasitati rasulillahi, duk daga wasiɗan manzala ne. Faman zanna annahu yasilu min indillahi shay'an liwujudin, wanda yake zatan wani abu yana samuwa daga wajen Allah liwujudin, ga wajen halitta, bigare wasita rasulullahi, in ba ta hannun manzala ba, faqad jahila amrullahi, ya jahilci, bai san Allah ba. Wa illan yatub, in ko bai tuba baba, hasirar duniya wal akhirati, duniya da lahira ya asara, Allah kiyaye. Bi hadal itiqadi, da wannan itiqadin, nasalla ta'ala salamata, muna roƙon Ubangiji ya tsiratar da mu, wal afiyati, ya kubanta, ya nema ya ba mu lafiya, min bala'ihi, daga bala'in da aka jefa ma irin wasu wannan tunanin, bijaye rasulihi wa anbiya'i, albarkan annabinsa da annabawansa. Wannan shine ai yanda in mutum ba shi da hankali ma, laqad kana lakum iswatun hasanatun, iswatun hasanatun kana lakum fi rasulillahi liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. In dai wajen Allah zaka, in shan ruwan nan ya zama halal, daga bakin annabi ka samu. In shan Coca-Cola ya zama halal, daga bakin manzo Allah ka samu. Saboda haka ga baki ɗaya annabi shine mai maka amfani. Amma mutum ya buɗe baki ya ce baya neman taimakon annabi Muhammadu, a rushe. Kuma an samu mabiya sun yadda hakan ne. Wannan to ina ba balaga ba ne aka ce an kai. Ba yi karatun bai kai an har gobe ba a iya bambance majama'u shu'uni da hadartul hikima ba.
Shunu wal hikmatu, wannan dole malami sai ya gane, dole sai ya gane. In bai gane ba, wallahi tallahi ya dinga tsalle-tsalle kenan. Ya dinga tsalle-tsalle kenan, domin ba za ka gane, sai abun ya cakuɗe maka, ka rikice, ka rasa fitar da yaya hukuncin yake. Ta kuma in ka tafi akan kai ne malami, ai an buga, an buga, duhu na dukan duhu bai ba. Allah ya kiyaye. Qawluhu tajidu minha, tajidu minha ma'anahu zaka samu daga gare ta, ma'anansa ai min suratin, wannan awwalu barizin bi suwarin min shu'unin, ka gani, fil ahadiyati min sababi, shine ake gaya ma. Eh, ai min surati allati ansha'aha, ka gani, min nuril kamili, wanda aka same shi min nuril kamili, wa huwa haqiqatul muhammadiyya, shine haqiqatul muhammadiyya. Wa qawluhu bi sababi wujudiha, saboda samuwan dalilin samuwan sa, kaga sababu, ai fa innahu qabla wujudiha, kafin samuwanta, la yadkhulaha shay'un, babu wani abin da zai shige ta, fil alami suwari, cikin alam na sura, illa ma yajidu minha, sai abin da ya samu fi hadaratul ilimi, hadaran ilimi, shine can abin da yake gaya maka. Alam sura la yajidu minha fi hadaratin illa ko la yadkhulu shay'un fi alam suwari, babu abin da zai shige shi fi alamin suwari illa ma yajidu minha, sai abin da aka zo aka bayyana maka fi hadaratul ilimi. To kaza da ya zo kaza ne ake nufi, kaza da ya zo kaza ne ake nufi. In ba haka ba, saboda haka shiga Jawahirul Ma'ani kai mara dukan yanda ka ga dama, a ƙarya ne, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Ka shiga Jawahirul Ma'ani ka ce za ka yi ɗauko larabcin kawai, ka ce kana gadaran ka fahimci larabci, ka saki abin, ƙarya ne. Sai ka zo wajen wanda suka san abin suka gaya maka terminologies ɗinsu, ga abu kaza ne suke nufi, kaza ne suke nufi, shine mutum zai tsira. Amma ba haka ba, ya dinga ƙarya kenan, yayi ai tamar kabarbari, yana ihu, yana halaka bai sani ba. Allah ya kiyaye. Likauniya ainan sabitatun, asalin ainu ne sabitatun, kaga infiradi lahadiyya ne, infiradi lahadiyya ne. Tun daga infiradi lahadiyyar nan da ya dinga yana gaya maka kowane guri sai ya gaya maka ga yadda abin yake, ga yadda abin yake, ga yadda duk gurin da aka zo ya ce maka abin da muke nufi da shi shine kaza, a halara kaza kuma. Allah kiyaye. Dan tsaya nan nake gani, za mu koma infirad al-ahadiyya kafin mu koma nashr ashbahiya, yanda aka yi jiki ya bayyana a jikin kowane abu. Allah ya datar da mu, ya ƙara mana saman zalla, ya rufa mana asiri duniya da lahira, biya ya rasulullahi. Gobe ba zan samu karatu ba, zan yi tafiya insha Allah. Sai Allah ya dawo da mu in ya so. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق أنا يسر الحق بالحق ولا هدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار اللازم. صلاة تملا ولا زال ولا أبد الزمان أو مكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.